أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sai ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalin shi da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana son ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Mai girma sarkin Kumurya, mai girma limamin Kumurya, profesa da sauran ɗalibai da sauran jama'ar da suke wannan waje da waɗanda ma ba su zo ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Babu shakka ni a rayuwata ina alfahari da Kumurya, ko da yake ni ba a haifan a Kumurya ba. An haife ni a wani gari gabar da Kumurya, ana ce masa Surai, watan a ƙarƙashin dagacin Dususu. To amma a wannan lokaci sai na ga cewa ai an ce wai menene, kaga na mance wannan karin magana ta Hausawa da ake cewa ba yadda za a yi barewa ta gudu ɗanta rarrafe. To sai muka ga tun muna yara Alhaji Ala ike da alfahari da Kumurya, wanda duk abin da zai saya ya alfahari da Kumurya da Surai. To wannan abin muka gani sai yasa muka ce to tun da wannan abin kirki da ya asasa, mu ma bara mu maimaita irin abin da ya maimaita. Shi yasa a koda wani lokaci ni burina bai wuce cewa in kawo ci gaba a ƙaramar hukumar Bunkure ba da kuma mazaɓata ta Kumurya. Saboda magana ta gaskiya, kusan akwai yara ma da na ɗauka da dama a nan aiki, wasu civil defense, wasu prison yard da sauransu a nan cikin garin Kumurya. Wanda yake ni a ƙauyen mu ban ɗauki ko ɗaya ba, amma na san da Kumurya da ƙauye abin da zai amfani Kumurya shi zai amfani Surai. Kuma wannan gina makaranta da sayan filinta, akwai lokacin da na zo suke maganar cewa za a tashe su daga waje. Na ce to ku zai ku tambayi mai wannan wajen na sayarwa ne ko ba na sayarwa ba ne. Suka tambaye suka ce ba na sayarwa ba ne. To sai na samu mai martaba sarkinmu, wanda duk inda zai je akan magana al'umma su ta Kumurya yake. Na zo na same shi, sai ya ce mun to tun da yake haka ne za mu nemi waje inda insha Allah za a saya a zo a yi makaranta. Na ce to shikenan. Bayan kwana 2 ku sai yi mun waya, sai na ce to ya kamata ka zo mu zauna. Ka san ni ban taɓa ganin watan sarki wanda bai da girman kai, mai iya ma'amala, mai iya girmama mutum irin sarkin Kumurya ba, magana ta gaskiya. Kuma na yi yawo da yawa, ya zo ya same ni muka yi magana. To shine aka samu wannan waje, sai ce to an samu waje miliyan 2 da wani abu. Na ce shikenan, ba komai. Shi kuma Ahmad Idris, akanta general na Najeriya gaba ɗaya, koma za ga abokina ne, amini na ne. Zan ce to ga waje an samu a Kumurya, ya kamata ka zo ka sai wannan. A nan take ma ce nawa ne kwamanda? Na ce miliyan 2 da wani abu. A nan take kuwa ya biya. Bayan ya biya, su sarkin Kumurya suka je masa godiya, sai ya ce to ya ba da miliyan 10 a fara gini. Wani lokaci sake ce ya ba da miliyan 10 a fara, miliyan 10 10 dai su uku ina bayarwa. To kuma alhamdulillah, kusan wannan makaranta kashi kusan 85 daga cikin 100 kusan shi ne ya yi ta. Kusan ni kashi 15 ce ta tabbata a aljihuna. Kuma ina alfahari da wannan makaranta. Kuma a kullum abin da nake a matsayina ɗan siyasa, ba wani ɗan siyasa da zai iya min rana idan baka zo ka ba da gudunmawa a wannan makaranta ta Kumurya ba. To kuma alhamdulillah akwai 'yan siyasa da yawa, 'yan majalisar tarayya, akwai wani mai min alkawarin za a ƙara ajujuwa, za a katangace, za kuma a yi hanya. Wannan shine Abba Bichi, ɗan majalisar tarayya na Bichi. To kuma alhamdulillah ƙani na kawu ma na ce masa dole ka zo ka yi, ko ba dan Allah ba, dan mutanenka. Yace shi kenan yayana. To da yawa akwai mutane 'yan siyasa da nake neman alfarma a gare su, kuma hatta Barau Jibrin wannan yake kusa a 'yan siyasa babu wanda nake alfahari da shi irinsa. Don mota ma da ibana ina jin yau ba sati 2 abin da ake sai da ita miliyan 116. Ibani motar hawa 2025-26, wallahi Toyota Camry.
To alhamdulillah, shi ma ina ji da shi ne masa magana, yace babu komai, kuma na san wallahi in ya ce zai muni, zai muni, babu ta baba. To kuma na zo na ce ka zo ka auna, in ya so ka sa mutane su zo su yi mana ginin ajujuwa, abin da muke bukata kenan. Ya ce to zai yi. Don haka wannan tarihi ba zan taɓa mancewa da shi ba, kuma ba zan taɓa mancewa da gudunmawar da Akanta Janar ya bayar ba, kuma ba zan taɓa mancewa da watan je ka ka dawo irin wacce Sarkin Kumurya yake ba, saboda na yadda da imaninsa, na yadda da amincinsa, na yadda da amanar shi. Don haka sai na ce masa, to tun da yake ka ne kuna da kwamiti na ci gaban Bunkure, to amma wannan kwamiti na ci gaban Bunkure ba shi ne zai zama kwamiti na wannan makaranta ba. Za mu samu mutane waɗanda suke da kishi na Kumurya masu inganci a sa a cikin wannan kwamiti. Daga ƙarshe, insha Allah, ina wa mutanen Kumurya fatan alkhairi, kuma insha Allah ta ko ina za mu kawo wa Kumurya ci gaba da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma waɗannan student ina musu fatan alkhairi. Allah isa ilimin da za su yi zama sun ya amfani al'umma, ya amfani Kumurya, ya amfani Bunkure Local Government, ya amfani Kano su da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ina godiya kwarai. Yanzu ma don muna kan hanya ne, za mu sake zuwa wani waje, za mu je Bichi wani ɗaurin aure. Ba don haka ba sai watan sai an fara da ni an ƙare da ni. Amma yanzu ina fatan mutane su mun afuwa, saboda Allah ya kaddara ba don wancan abu ba insha Allah. Domin ni nan na zo 10 saura minti 10 ba na zo nan. Bayan na zo nan babu kowa, sai na fice wajen mai martaba sarki, na ce to na zo wajen babu kowa. To kuma ka san 'yan Najeriya da muke da African time. To don haka ina fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara wannan gari na Kumurya albarka, Allah ya ƙara wa al'ummar Kumurya albarka, Allah ya ƙara wa matasanmu albarka. Kuma muna fatan sauran 'yan siyasa Kumurya su fito su ringa kishin Kumurya ba kishin kansu ba. Wannan shine ci gaba. Amma kana kishin kanka kullum, kishin kanka kullum, kishin kanka, to me ya amfanin siyasar da kake yi? Wasu ba za su mora ba, kai sai ka ce daga kai sai 'ya'yanka, sai 'ya'yanka. A'a, ni na taba ji kuma albarkacin siyasa ba na 'ya'yanka ba ne, na al'ummar mutanen Kumurya ne da suka yarda ka zama shugabansu. Amma sai ka ga cewa abin yana bani mamaki, 'yan siyasar Kumurya kaf ɗinsu za ka ga ba mai ƙaunar ci gaban Kumurya. In kuma da shi ya fito ya ce shi shi ne, kuma zan karyata shi. To don haka ne ina fatan Allah Ubangiji isa waɗanda suke da kishin Kumurya ya zama su ne shugabanni a siyasa. Amma waɗanda ba kwa kishin Kumurya sai dai kishin kanku, ba kwa nema wa 'ya'yan talakawa aiki, ba za ku taimake su da ilimi ba, ba za ku biya musu scholarship ba, ba za ku biya musu wani abu, to me amfanin siyasar taku? Siyasar ku ta zama ita ma fara babu. To muna kira ga su mutanen Kumurya, ku haɗa kanku. Idan kun tashi ko shugabanni ne na siyasa, ku ɗauki mutanen da kuka tabbatar suna da kishin Kumurya, suna da kishin al'ummar Kumurya, ba suna da kishin watan kansu ba. Abin da nake fata in faɗa mai martaba, ko da yake an cire sarakuna daga cikin maganar siyasa, to amma mu ɗan siyasa dole ne mai magana duk wani ba daidai ba, daga kan Bola Tinubu abin da ya kasa za mu fito mu ce ba daidai yake. Wannan Allah ya ba mu wannan ƙarfin gwiwa, Allah ya ba mu wannan imani. Ba wani mahaluki da yake da mukamin siyasa a Najeriya da ba zan gaya masa gaskiya ko kuma yi ƙarya mu fito ce maƙaryaci na, babu shi a Najeriya. Don haka ina mana fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma a takaice, a yi mun afuwa saboda mura ta kama ni sosai. Dauriya nake ma na halarci wannan yanzu, dole ne ya kasance haka. Amma duk da haka zan yi bayani a takaice wanda yadda makarantar nan ta taso, wanda na ɗan dakata zan bai kwamandan kwamandoji na ci gaban al'umma da ya ƙarasa mana abubuwan da ƙoƙarin da yake mana a wannan yanki namu na kuma da kewaye. Allah ya saka masa da alkhairi, amin. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya raba shi da hajiya lafiya. Na biyu shine wannan makaranta dai da ta taso a kan wata makaranta da ake ce mata Ya Musa Primary School Islamiyya, wanda iska ta ɗauke ta, kuma mai gurin saboda Ya yi mana karamci wajen sama da shekara 28 yake ya ba mu gurin nan kyauta muke aiki a wajen nan, har ya kasance rashin kula ya sa har iska ta ɗauke da rashin renovation, wanda iska ta ɗauke shi wani guraren da suka rushe. Muka rasa yadda za a yi. Cikin ikon Allah, ana wannan taro na PTA da SBMC, sai muka ga cewa to ya kamata ai muna da uba wanda in dai mun tabbatar mun ce da to wannan alƙawarin abubuwan mu ya san mu kula. Alhamdulillah, shi ne aka ta waya ma aka yi wa shi mai girma Ɗan Malki Komanda cewa ga wata makaranta wanda iska ta ɗauke ta, kuma mun rasa yadda a ɗalibanta suna da yawa, muke neman ɗauki. To shi ne take ke cewa zai ya kirawo shi Accountant General Ahmad Idris Daneji, the Accountant General of the Federation, wanda take shi ma ya amsa cewa zai zo a duba gurin da ya kamata a siya. Ba da ɓata lokaci ba, Ɗan Malki kuma da ibin waya cewa wurin nan za su zo. To alhamdulillah, wannan ɗan takaitaccen lokaci da sabin lokaci ya wuce, zan daɗa baiwa shi kwamanda da bakin su ji irin hidimar da muke yi ta kullum. Zai kira wani, yaya za a yi, ya za a yi? Ni kuma in ce to ai abin da duk abin da ka tsara shi muke so. To wannan shi ne ya kawo har gashi wannan makaranta an gina, an sai filin. Ya zo ya gani, Ɗan Malki Komanda ya leƙa, sati mai zuwa aka zo aka biya kuɗin nan 260,000.
400.
2,260,000. Yawa, miliyan 2 take aka abin nan. Satin kuna dawowa aka juyo aka biya masu gonaki. Muka je muka yi godiya, take ce ya ƙara ya ba da miliyan 10 a zo a fara aikin nan. Aka ƙare wannan miliyan 10, muka je muka shaida masa, ya ce ya ƙara miliyan 10. Ha? To kaga wannan abubuwa da aka samu ta ƙarƙashin shi Ɗan Malki Komanda. Alhamdulillah, barka da zuwa. Yawa, yawa, professor. Yawa. To shi ne fa wannan ɗan labari takaitacce nake gaya muku irin hidimar da Ɗan Malki Komanda yake mana. Sai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kare shi daga sharrin mukiya, Allah ka ɗaukaka shi, Allah ka raba shi da hajiya lafiya. Wannan shi ne takaitaccen lokaci, takaitaccen bayani zan yi, sai kuma gaba da shi mai girma Ɗan Malki ya abu.
Ya san mutum ne mai kishi, mutum ne mai ƙaunar ci gaban al'umma, mutum ne wanda ya zamanto ba shi da magana a ko da yaushe yaya al'umma za a ci gaba. Kuma wani abin sha'awa, ranka daɗe, da yake faɗa, mai girma sarki, a duk sanda na buɗe kafafen yaɗa labarai ko kuma nake aikin jarida ko dai irin makamancin haka, wani abin alfahari, shi wannan bawan Allah Alhaji Abdulmajid Dan Mulki Kwamanda yana yawan faɗin cewar garin Kumurya da kewayenta. Duk maganarsa idan ya tashi zaka ji yana bayyana asalinsa, inda nake jin daɗi cewar yadda yake faɗin asalinsa da tushensa. To duk wanda ya san Alhaji Abdulmajid Dan Mulki Kwamanda gatan kuna. Kuma akwai wani take da na ji ana yi masa wurin kare, na san bai sani ba, wata tsohuwa ce kwanaki ta zo gidan rediyo take cewa ina masoyin manzon Allah, haka ta ji tana yi masa. To a lokacin Allah bai kashi ya zo zai program a wannan lokacin ba, aka jira aka jira bai zo ba, ta tafi. To na tabbatar da cewa soyayyarsa da annabi da kishinsa ne ya sanya yake ƙoƙarin ganin ya zai ka ci gaba a cikin al'umma. Duk wanda ya san Ɗan Mulki Kwamanda, idan yana sauraro a kafafen yaɗa labarai, zai san cewar yaya zai kawo wa al'umma ci gaba. To gashi ya kawo garin Kumurya kewaye, wanda za mu ji irin abubuwan da ya yi da kuma faɗi tashin da aka yi har wannan makaranta ta samu, wanda muke fatan ire-irensa su yi koyi da bawan Allah nan, wanda ni zan so a ce al'ummar garin Kumurya da kewayenta a ce yau yana da gagarumar wata sarauta da za a yi masa a garin Kumurya ƙarƙashin mai girma sarki, domin a ƙara masa ƙarfin gwiwar ya gina wannan makaranta da kansa, a zo a ce an kewaye ta, an yi mata ƙarin abubuwa a matsayinsa da wanda yake wato ɗan siyasa.
Kuma ɗan gwagwarmaya a jihar Kano, ranka ya daɗe Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, don mutanen garin Kumurya da kewaye, mune maka barka da zuwa. Baya ga haka, muna yin maraba ga dukkanin shugabanni, musamman mai girma sarkin Kumurya da tawagarsa, masu unguwanni da limamai, da kuma 'yan kwamiti na ci gaban garin Kumurya, maza da mata da ke wannan gari. Ina mana sallama tare da fatan.